Titin Tudun Murtala ya zama kamar wajen haihuwar mata masu ciki. Idan aka ɗauko mace daga farkon titin zuwa kafin a kai ƙarshe, mace za ta iya haihuwa saboda lalacewar wannan titin. Tudun Murtala ya kai matuƙa, hatta mutane baƙi ba sa zuwa, wasu ma tashi suke daga unguwannin da yawa. Idan kuma mace ta fito tana tsayuwa za ta samu a dai sau, so takan iya yin awa 1 minti 30 bata samu ba. Firamare ɗin Tudun Murtala. So an gina katangar Tudun Murtala, an kwalliye ta, an mata komai, amma kuma cikin ajujuwan Tudun Murtala akalla akwai ajujuwa sama da guda 15 waɗanda ɗalibai ba sa karatu a ciki, da bencina da allo ba ya farfashe duka. Wannan shine babbar matsalar mu da Tudun Murtala take fuskanta. Ya kamata mai girma gwamna ya taimaka ya zo ya duba wannan aiki na Tudun Murtala. A sunana Abubakar Adamu Arashi, na zo a madadin ƙungiyar mu ta matasa ta Tudun Murtala mai suna Tudun Murtala First. So ina da ƙorafi aƙalla guda huɗu akan wannan unguwa. So ƙorafi na farko shine, babban ƙorafi shine ƙorafi na titi. Wannan titi yana matuƙar ba mu matsala sosai. Tudun Murtala tana buƙatar titi, saboda matsala ta farko akan titin nan, idan mutane suna neman a daidaita sahu ba sa samu. In ka fita daga Tudun Murtala ka ce za ka dawo, so in ma kai double payment ko kuma dai ka jira wasu lokaci da yawa kafin ka samu wanda zai kawo ka unguwar Tudun Murtala. Sannan titin Tudun Murtala ya zama kamar wajen haihuwar mata masu ciki. Idan aka ɗauko mace daga farkon titin zuwa kafin a kai ƙarshe, mace za ta iya haihuwa saboda lalacewar wannan titin. Tudun Murtala ya kai matuƙa, hatta mutane baƙi ba sa zuwa, wasu ma tashi suke daga unguwannin da yawa. Idan kuma mace ta fito tana tsayuwa za ta samu a dai sau, so takan iya yin awa 1 minti 30 bata samu ba. Wannan shine babbar matsalar mu da Tudun Murtala take fuskanta. Ya kamata mai girma gwamna ya taimaka ya zo ya duba wannan aiki na Tudun Murtala. So matsala ta biyu kuma ita ce matsalar asibitin Tudun Murtala, wanda ɗan majalisar tarayya Nasir Al-Ahmad ya gina shi, aka ƙarasa, kuma wasu 'yan abubuwa kaɗan suka sa ba a yi launching ɗinsa ba. So ya kamata a ce wanda ya tafi ɗan majalisa da kuma wanda ya shigo su haɗa kai su zo don Allah don Annabi domin ci gaban wannan unguwar, a buɗe wannan asibitocin, saboda na ji labarin cewa ana ta ebe wasu kayayyaki daga cikin wannan asibitocin saboda babu wanda yake duba lafiyar wannan asibitin. So matsala ta uku kuma ita ce ta firamare ɗin Tudun Murtala. So an gina katangar Tudun Murtala, an kwalliye ta, an mata komai, amma kuma cikin ajujuwan Tudun Murtala akalla akwai ajujuwa sama da guda 15 waɗanda ɗalibai ba sa karatu a ciki, da bencina da allo ba ya farfashe duka. Makaranta ba ta buƙatar katanga irin wannan wadda aka gina. Ajujuwa su ne matsalar mu. Oh, Holborn, akwai wani kamfani wanda ake kira da Holborn, wanda shi ya zo yana gyaran wasu daga cikin ajujuwa da kuma banɗaki. Lalle mun yaba wannan kamfani, ya yi ƙoƙari. So ya kamata a ce gwamnati ba wannan block guda ɗaya za ta kawo ba, a'a, ta yi duba akan gyaran sauran ajujuwa, saboda akwai ajujuwa sama da 15 wayanda suke da buƙatar gyara a wannan makaranta. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce ba, saboda idan aka gina block guda ɗaya, so an gina shi ne shi kaɗai, amma wannan kuɗin block guda ɗaya zai iya gyara sauran wa'annan ajujuwan guda 15. Kaga an tashi ajujuwa 15 a maimakon a gina aji guda ɗaya kenan.
Ba a ce ko magana ka ta zo tana yin karo da juna ba, saboda misali gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta gyaggyara makarantu da ajujuwa, ɗalibai sun koma domin su ci gaba da karatunsu cikin aminci. Ka a ce maganar taka kuma tana karo.
Banda unguwar Tudun Murtala, lalle gwamnati tana aiki sosai kuma muna gani, amma kamar yadda aka ware mu akan titi, saboda Tudun Wada ta sha titi sosai, Gama ta sha titi sosai, Rimin Kebe tana da titi sosai, Dakata, wannan unguwannin duk su suka zagaye Tudun Murtala, amma ba a yi wa Tudun Murtala komai ba game da titi. So haka makarantu ma duka, har Dangana Primary School an gyara ta, amma banda Tudun Murtala Special Primary School, ita bata samu wannan tagomashin ba. Ta dai samu tagomashin aji ɗaya. To amma ba aji ɗaya muke buƙata ba, ba block guda ɗaya ba, a'a, a bar yin wannan block ɗin guda ɗaya, a gyara wa'annan sama da guda 15 ɗin, zai fi a yi block guda ɗaya sabo.
Ku a matsayinku na al'umma wannan yanki, wani gudunmawa kuke bayarwa domin ganin kun magance matsalar da kuke fama da ita?
To alhamdulillahi, gudunmawar da muke bayarwa na farko dai muna fitowa muna yin zaɓe, wannan ma babbar gudunmawa ce. Sannan gudunmawa ta biyu da muke yi, muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu tuntuɓi waɗanda haƙƙin ya ɗoru a kansu, tun daga kan mai girma gwamna, Ɗan majalisar tarayya, sanatan Kano ta tsakiya da kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, MB Aliyu. Muna ƙoƙari mu ga mun samu contact da su domin a duba matsalar titin Tudun Murtala.
A ƙarshe, wane kira kake da shi da gwamnati?
Ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta dubi girman Allah ta shiga cikin al'amarin titin Tudun Murtala, a kawo mana ƙarshen wannan rashin kyan titi da muke fama da shi.